Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi na baya akan ilimin physics. To yau ma dai wata tambaya za mu ansa akan physics ɗin. Suka ce inda a ce a hutu, ma'ana da ba ta tafiya motar, sai ta fara tafiya, tana ƙara gudu da acceleration na 5 miles per hour, wato acceleration 5. Sannan sai ta ci gaba da wannan ƙara gudun, tana ƙara gudu har ta ɗauki sakan 8. Wanne irin a wanne gudu za ta kai bayan ta gama wannan sakan 8 ɗin? So na faɗa muku ko da idan aka ba ku tambaya wacce take alaƙantuwa da physics, kafin ku fara tafiya wajen ansawa, ku fara mayar da abin ya zamana a zahiri me yake faruwa. Ok, sabuwar mota ce, aka ce da hutu take, ma'ana da ba ta tafiya. To kenan gudunta zai zamanto na farko initial, wato kafin ta fara tafiya, zai zamanto 0 kenan miles per hour, tunda an ce daga hutu ta tashi. To wannan hutun ba gudu, a tsaye take tak, saboda haka shi ma gudunta zai zamana babu gudu, wato 0 mile per hour. To sai aka ce sai ta ƙara gudu da wanne irin gudu? Wato 5 miles per hour, 5 miles per hour per second. To sai ta kuma yi sakan 8 tana da amfani da wannan ƙara gudun na 5 miles per hour per second, ta yi sakan 8 fa a ce a nan 8, sakan 8 ya ƙare alal misali. To wannan gudu ne a wannan sakan 8 ɗin da wannan gudun na 5 miles per hour daga wannan gudun na 0 miles per hour za ta samu? Shine abin da aka tambaya. To tun da mun riga da mun san formulan mu, wato acceleration shine gudun ƙarshe minus gudun farko a divide by lokacin da aka ɗauka. To kuma daga tambayar mu mun san wannan gudun da ta ƙarin gudun shine 5 miles per hour per second, shi kuma gudun da ta tashi da shi, wato gudun farko, shi 0 mile per hour ne. Sannan sai lokacin da ta ɗauka shi kuma sakan 8. Sai kuma aka ce mu nemo wannan gudu za ta kasance bayan ta yi wannan sakan 8 ɗin. So daga nan za mu mayar da wannan v ɗin da muke nema, v1, subject of the formula, inda kurin cross multiply za mu da muka cross multiply za mu sami 80 is equals to v1 minus v naught. Idan wannan ta dawo nan, zai zamanto mun samu v1 is equals to 80 plus, tunda daga nan ta dawo za ta zama plus v naught. To zai zamanto v1 is equals to menene a ɗinmu? 5 miles per hour, miles per hour per second sau sakan 8 a tara da 0 sifiri mile per hour. To duk abin da aka ce an ƙara masa babu, yana nan a yanda yake, yaudarar ka kawai za a yi. To 0 babu dama abin da za mu ƙara nan, kuma per second ya kashe sakan, abin da ya mana raguwa mile per hour da kuma 5 sau 8. To kuma 5 sau 8 zai kama 40 mile per hour. To kenan gudun da za ta ɗauko daga wannan hutun ta yi amfani da ƙarin gudu na 5 miles per hour a cikin sakan 8, zai zamana gudun a lokacin zai zamana 40 mile per hour. Abu mai sauƙi. Idan kana son kalli sauran bidiyoyi da suke da alaƙa da physics, za ka iya zuwa kai tsaye shafinmu na yanar gizo-gizo, wato www.drkamalmb.com. Mun gode.